Yana daga cikin sabon abin da ya shigo a corruption a makarantun karantar da Qur'ani, yadda kowa yake dan neman source ɗin samun kuɗi, masu makarantu su ma sun mayar da wannan sauka ɗin saboda falalar Alƙur'ani da yadda iyaye suke girmama Alƙur'ani. Wato ko kima ma da wacce take ta yi sauka da wacce bata yi sauka ba, ko ai ba ɗaya bane. Ko aurar da su aka ji za a ce ai sauƙaƙƙiya ce. To yanzu wannan saukar, yadda ake satar WAEC da NECO, ita ma wannan saukar an koma yarinya ba ta yi saukar ba, wallahi sai ga an zo an ce wai ta yi sauka. Ka zo a za a karanta Qur'anin a wajen ma ana biya mata allon zayyanar, suna kokawa da shi. A wajen fa ana biya mata allon zayyanar, tana rigima da shi. Wallahi wannan ba daidai bane. A tsaya dai a iyawa yadda ne ko, amma Alqur'ani kowa so yake, kowace sai take sai ta yi sauka, musamman mata an fi tafiya da su a wannan abun. Kuma su ma malaman abin da yasa suke wannan, in an ce a biya kuɗin makaranta sai ga ana ta rigima da su.
Sosai.
3,000, 5,000, 6,000 na makaranta ba za su biya ba. Amma in malamin ya fito ya ce to in ya ji abu gari ya yi duhu, kawai sai waro wani adadi ya ce sun yi sauka. Ba haka ba ne? Sai waro wani adadi ya ce sun yi sauka, shikenan. To kowace guda ɗaya tsakanin allon zayyana da kayan uniform da hijabin da za a sa da wane ne, kawai kowace 50,000. Ko ya iyaye za su yi sun nemo wannan 50,000 ɗin? Ai abin da ya kawo corruption ɗin kenan. Ku biya malamin da kyau mana 50,000, 30,000 a term ko a shekara, a yi wa yaran karatun da kyau. Kun biya kuɗi ɗan kaɗan, shi ma yana ta fama da kansa. Tun daga yaren da kuke ji, bari ya karanta muku, ya auna muku da ma'aunin da kuke auna. Ita ce gaskiyar magana. Ba ina ba da justification ga malamai bane, amma duka mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan yaudarar ba daidai ba ce, ba daidai ba ce wannan yaudarar sauka-saukar. Yarinya bata sauke ba, yarinya bata yi hadda ba, karatun Qur'ani wallahi akwai wacce na gani bakin ma bata iya ba, baki ma bata iya ba, kuma ta yi sauka. Amma a Kano ne, ka san ita Kano, yawwa, ko da mai Kano an fika. Wallahi na gaya muku, na taɓa zuwa da na gwada, bakin ma ba ta ganewa, amma ta yi sauka, ta yi sauka ga allon zayyanarta, ta ƙara samun value addition. Wa yuhibbuna an yuhmaduna bima lam yaf'alu wala tahsabannahum bi mafazatin min al'adab wa lahum adabun alim. Ba daidai bane wannan corruption din na WAEC da NECO, mun riga mun mayar da shi normal. To shi ma wannan corruption din na fuskar sauka, wallahi mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu gyara. Musamman su malaman islamiyyar su ji tsoron Allah, su ma iyaye su ji tsoron Allah, su dinga biyan malaman islamiyya hakkinsu. Zaka ga ana iya biyan malamin boko kuɗinsa, amma malamin islamiyya sai ka ga abun ana ta haka haka. Dama kuma abin da ake bawa la yusmin wa la yughni min ju, wannan din ma amma ba za a yadda a bayar ba. Ke sa yanzu gashi nan duk malaman islamiyya suna bari, suna koma kasuwa. In ka ce kana neman malamin islamiyya, kwanaki a wata makaranta ake ta nema ko don jan sallah, duk sai malamai mata su ana samu suna zama, amma malamai maza masu karantar da Alkur'ani sun yi karanci kusan gaba ɗaya a arewacin Najeriya. Dan wanda ake da su sun gudu Abuja, Abuja ma su ma nema suke. Wasu kuma ana na Abuja ma sai aka samu Oba Sahara Niger. Niger suka fara neman makaranta Alkur'ani, su suna biya da sefa suke biya. Mu naira mu ta rushe. Kana biyar akar makala nan 10,000, 20,000, 30,000, ya je Nijar an bashi jaka 100, jaka 100, 200,000 da wajen 20 ko da 30 fa kenan. Zai saurare ka? Ba zai saurare ka ba. Shi kuma wanda ya rage a nan da mata da 'ya'ya ba zai iya tafiya ba. Simple abin da zai sai ne sauka, inda ita kuke ji. Ita ce gaskiyar magana ai, ita ce gaskiyar magana. So mu faɗa wa kanmu gaskiya tsakanin iyaye da malaman islamiyoyi. A biya malaman islamiyya, a ƙara albashi, a ƙara kuɗin makaranta, kuma a dinga biya akan kari. A haka sai a samu karatu na gaske. Amma corruption ɗin WAEC da NECO ya shigo harkar Alƙur'ani, wannan ba mu faɗa wa kanmu gaskiya ba. Duk al'ummar da ta yi wannan tsarin, ta ɗauke shi a matsayin tsari, za ta lalace. Allah ya sa mu dace.
Amin.